Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 43. Ɗagowa ce ta kalle shi, ta kafe shi da idanuwa. Shi ko kifta baya yi ganin yadda ta yi mishi kyau. Kin ga ko yadda kyau koma cutie, ai da zan ce ko dai sauya mun matar kai. Baki ga yadda kika yi kyau ba. Dariya ya ce tare da rufe fuska. A yau kunya ta ake ji kenan. Murmushi ce ta sauke hannun tana langwabar da kai cikin muryar ta mai daɗin sauraro ta ce, na yi missing ɗinka yaya. Gaskiya kamar dai baki missing ɗina ba. Na fi ki. Na kasa daura jure rashin ganin ki. Ke na ga kamar ma fa baki missing ɗina ba. Ina yi mana yaya. Ai na ma fi ka yin missing ɗin naka. Gaskiya momi na gyara mun ke, tana son ɗanta sosai. Ara ce ta rufe fuska ta ce, kai yaya. Murmushi ya tare da cire hannu da ta rufe fuskar ta da shi ya ce, kin san bana son kunyar nan ko? Please ki daina, za ta takura min da yawa. Kar ki je mun da ita gida, ki bar ta matin ana. Ƙasa ta da kanta ba tare da ta ce uffan ba. Za ki daina jin kunyar tawa? Ɗagowa ce tare da maraice ta ce, mai yaya, ai kunya wajibi ce ga kowa. Ga kowace ya mace, ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Rufe mata baki tare da yin dariya ce, ya isa haka, na sani malama ta. Watan shine za a janyo min hadisi ko? Dariya ce ta ce, yayi kenan. Bata fuska ya ce, daga ranar da aka daura ki tanadi sunan da zaki dinga kira na da shi. Dan ba zan ƙara amsa yaya ba. Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kai ta ce hmm. Shi ma ya maimaita, tare suka yi dariya. Sun kwashi awa 2 mota suna shan hira. Aira ce ta kalle ta ce, ya bar na koma ciki kasu da ci wani wajen na je. Har kin gaji da ganin yayin naki kenan. Ya faɗa yana langabar da kai. Mayar cewa ce ta ce, ni na yi sana gaji da ganin yayana abun alfahari na. Ban ki mu dawoma haka ba, ka san da hakan. Ba na son nema masa Safina ta yi faɗa. To shikenan, hakan ma yayi, na gode my princess. Ki kula min da kanki kin ji? Murmushi ta sakar mai ta ce, kai ma haka, I love you yaya. Ta faɗa tare da barin motar don kar ya ƙara tsare ta, don ta lura bai da niyyar barin ta. Murmushi yaran ne tare da barin wajen. Ko ba komai ya ji sassauci a ran shi. Ko cikin sanda ta shiga gidan Mama Safina ta fito a ranar ta ce Ja'ira. Wato Murjani ta wayo za ta dawo ta same ni. Ke kuma shine kika biye mata ko? Ƙasa da kanta ce tana wasa da zoben hannunta ta ce, mama ni ma ban san shi ba ne. Ku dai kuka sani, yanzu ki maza ki je. Ummu Rumana ta gama haɗa ruwan wanka, ki maza ki je. Tun da zai ta ma take jira. To Ayar ta ce tare da sauƙi ajiyar zuciya na ganin ba ta mata faɗa ba. Ɗakin da aka gyara mata nan ta shiga. Biki ya rage sati guda momi tara daga Dubai tare da lefen Aira. Sai da ta haɗu akwatuna set 10 wanda kowane set mai guda biyar ne. Akwatuna 50 kuma dukkanin su shaƙe suke da abin duniya na ban mamaki. Dan akwatin gold ma daban a gidansa aka ajiye akwatunan, sai kuma sayayyar kayan ɗakin Maryam. Haɗaɗɗu ne. Momi ko wuta bata gama ba ta ce a kai ta ga yarta. Hafiz ɗan ta Umar shi ya ɗauke ta ya kai ta gidan Baba Nasir. Tana shiga a falo da tarar da Aira tana shan yayin itatuwa. Ana haɗagowa ta kalli momi, waro mata hannu momi ke da gudu ta ruga. Tare da faɗawa jikinta cike da farin ciki ta ce, oyoyo momi na, sani da zuwa. Murmushi momi ce tana jin ƙauna Aira har ranta. Lafiya kalau dota ta, ai da ƙyar na gane ki. Murmushi Aira ce tare da kama hannun momi suka zauna. Kallon Ummu Rumana momi ce ta ce, amma fa gaskiya Ummu Rumana kin fito min da ya. Nesa ba kusa ba. Jibi irin kyan da ta yi. Godiya nake, dole na ƙara miki da tukwici. Dariya Ummu Rumana ta yi cikin hausarta ba ta gama nuna ba. Ta ce, ai aiki na ne hajiya. Ni ma na gode. Matar yaya Nasir ce ta je ta cika momi gaba da kayan makulashe. Ita ma sosai momi ce mata godiya kan kula da yarta da take. Ta ce, ba komai, ai ɗana kowa ne. Maryam ce ta fito, ita ma ta gaishe da momi, amsa momi ce cikin fara'a. Lalle masha Allah, amaran namu dai ba ƙarya. Murmushi Maryam ce tare da kama hannun Aira za su bar wajen. Rike Aira momi ta yi ta ce, a bar min yata.
Bata gama jin ɗumin mamanta ba. Ɓata fuska Maryam ta ce, "Kai momi, yanzu komai Aira kin daina yi da ni ma." Murmushi ta tare da janyo ta ita ma ta zaunar da ita gefenta. Ta ce, "Ai ku yanzu na yaye ku, ita kuma kin ga jaririya ce." Duk dariya suka yi yayin da Aira ta yi wa Maryam gwalo ta lafiya jikin momi. Tana tunanin ko mami yanzu tana wani hali. Hakanan kawai ta ji tausayin mahaifiyarta tana jin kamar bata yi mata adalci ba. Saurin goge hawayenta ce don kar kowa ya gani. Ta ce, "Ku yafe mun please mami da abba, na san ban yi muku adalci ba." Juma'a aka sanya ranar ɗaurin aure bayan an yi gayyar mutanen arziki. Ranar Laraba Sa'ira suka je salon, sosai gyaran kan nata ya fi na kowa yin kyau. Wanda su kansu masu gyaran kan santin yadda kan nata yake ɗaukan gyara suke. Gashin ne aka lulluɓe shi da manyan mayamaye masu kyau da tsada wanda momi ta siyo su daga Dubai. Sai Aira ta ƙara fitinannen kyau. Daga wajen salon kai tsaye gidan ƙunshi suka wuce, inda fitacciyar mai ƙunshi ta yi wa Aira. Kunshin ya yi bala'in kyau, abin ka ga farar fata sosai kunshin ya ƙara fito da ita. A lokacin da ka kalla Aira dole ka yi sha'awar ƙara kallonta saboda kyan da ta yi. Sai dai abun a ce kawai masha Allah, su Murjama da su Maryam sai yaba lallan Aira suke. A gajiya suka koma gida, suna komawa kuma aka da sa da gyaran jiki. Wace gari aka shirya walima wadda aka kira manya-manyan malaman sunna don su yi wa'azin mata a wani babban hall, wanda wannan shirin momi ne don ta ce ba ta son a yi bidiya a bikin yaron nata domin tana son ya yi albarka. Ara sosai ta kyau cikin tsadar doguwar riga pink wacce ta cikin lefanta ne da momi ta siyo. Rigar mai matuƙar tsada ce. Ga makeup da aka yi mata a fuskarta wanda ya fito da ainihin kyanta. Malamai mata nan suka shiga wa'azi ba kama hannun yaro, wanda yawanci da akan aure ne da haƙƙin mace akan mijinta da haƙƙin miji akan matarsa da azabar da Allah ya tanadar wanda ba sa yi wa mazajen su biyayya. Sosai aka yi wa'azi mai ratsa jiki wanda jikin kowa sai da ya sanyi. Hatta iyaye. Aira sai da ta hawa ya aka kare walima lafiya. Aka kare inda aka raba kyaututtuka na ban mamaki. Sosai wajen yin mutane. Domin kuwa wannan biki Allah ya albarkace shi da mutane sosai. Washe gari da misalin ƙarfe 1 aka ɗaura auren Hajara Abubakar Umar tare da angonta Mujahid Kabir Umar akan sadaki ₦100,000. Dan an ce sadaki kaɗan ya fi albarka. Bayan na aka ɗaura na Maryam da angonta Salis. Babba shi ya zama wakilin auren Aira, shi kuma Arman mai martaba sarkin Adamawa shi ya zama wakilin shi. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane. Sosai wajen ɗaurin auren ya cika da mutane, sai dai kuma an hana ko da a waya ne a ɗauki hoto ko bidiyon ɗaurin auren. Arman sosai ya kyau cikin farashiyar da shi da ta sha surfani na ban mamaki. Sai kyalli yake. Duk inda ya gifta za ka gane shi ne angon saboda ya fita da kowa a wajen. Ko da ya ji an ɗaura auren rasa inda zai sanya kanshi saboda farin ciki. A wajen ya sujjada ya jima yana kwararo yabo da godiya ga Allah. Da kuma cousin ɗin shi, duk dariya suke mishi. ‘Yan uwansa na wajen yadda suka ga yana jero addu'a. Yana ɗagowa kuma ya ɗora da alhamdulillahi, sai da yawa Allah godiya sosai akan wannan rana. Murna sai da ta kusan zautar da Arman, ‘yan uwan shi sai dariya suke mai. Cikin sauri ya ja hannun Suleiman ya ce, "To mu wuce gida." Ɓangaren Aira sosai ta kyau cikin tsadaddan white material ɗin ta fitar gown ta yi wadda ta mugun amsarta. Ta mata ɗas a jikinta. An mata naɗin head ɗinta golden, wuyanta ko da hannayenta duk gold ne masu matuƙar tsada. Sosai ta fito ta wani irin masifar kyau. Ga make-up ɗin da aka yi mata shi ma ya ƙara ƙawata a dan nata. Kasancewar ba ta make-up. A falon Anti Safina 'yan matan cousin ɗin Arman duk suka baje sai siya suke yi wa Aira. Ita dai ta yi shiru ta yi sanyi. Maryam ma sosai ta kyau, su biyun aka haɗa aka dinga yi wa hotuna. Bayan an yi mata ita kadai a waya da kuma photographer wanda da ya gama zai turo musu sai a goge, domin haka suka yi da shi. Kuma momi ta ce kar a yi posting Ko da a WhatsApp ne kawai a yi saboda tarihi. Ita ma momi sosai ta kyau cikin lace ɗinta mai mugun tsada. Hannuwanta da wuyanta shaƙe yake da gwalagwalai, da ka ganta zaka ga asalin Bafulata na Yola. Dan momi ita ma ba dai kyau da gayu ba. Shi yasa Arman ya masifar kyau saboda biyu ya haɗa. Ga kyan momi, ga na daɗi. Momi na gefen Aira ta kama hannunta, na aka shiga musu hotuna masu masifar kyau. Kamar ya da uwa. Ana cikin hotunan sai ganin Arman suka yi kamar daga sama ya faɗo. Kai tsaye wajen su momi ya nufa tare da rungume su. Ita da Aira kamar ƙaramin yaro, sai ji suka yi ya sanya kuka. Yan falon duk dariya suka sa yayin da wasu suka fara musu bidiyo. Anti Safina ce ta ce, "Ba haka ango da kuka kuma?" Wata kanwar mami ce ta ce, "Kukan farin ciki ne." Sosai Arman yake kuka jikin momi, dan ne zuciyar ta fara lallashin shi. Ita ma Aira kuka ta fara a jikin momi. "Ikon Allah," momi ta faɗa ta ce, "To ni ma kukan kuke so na yi ko?" Zaunawa ta yi suna jikinta suna kuka, da ƙyar Arman ya sassauta ya ce, "Na gode momi. Mun gode, Allah ya saka miki da gidan aljanna, hakika kin cika uwa ta gari. Da kowane ɗa zai so ki kasance uwa a gare shi. Momi, kin gama mana komai, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Allah ya baki farin ciki fiye da yadda kika ba mu." Murmushi momi ta yi ta shafa kani ta ce, "Amin. Allah ya muku albarka, ya sanya albarka a cikin auren ku. Ya ba ku zuri'a ɗaya ba." "Amin momi," Arman ya faɗa yana goge hawayen shi. Murmushi momi ce ta ce, "Ka zo ka rikita min ya, ka ga ka sanya ta kuka." Ɗagowa ya kalla yara da ke jikin momi tana shan shekar kuka. Tashi ya tare da zaga gefen ta, ya rungume ta sosai tare da shafa bayanta. Yaran kwabar da kanshi a hankali ya ce, "Alhamdulillah my beauty. Finally dai an ɗaura mana aure, kin zama matata cutie. Ji nake kamar mafarki ne nake. Tabbas yau rana ce da ba zan taɓa mancewa da ita a rayuwata ba." Ita kuwa lafewa ta a jikin shi ta shiru tana sauraron kalaman shi. Ita ma ji take tamka a mafarki, wai yau ita ce matar Arman. Bayan gwagwarmayar da aka sha a baya. Shiru ta yi tana sauƙi ajiyar zuciya tare da yin lufa jikin shi. 'Yan falon sun yi kowa dinga zamewa yana fita don ba za su iya da wannan rashin kunyar ba. Momi girgiza kai ta tare da barin wajen don ta san Arman gaban kowa zai iya yin komai in dai akan Aira ne. Ta riga ta yi mishi uzuri. Su kuwa tuni sun mamanta da wanzuwar shi. Wasu mutane a falon da wanzuwar wasu mutane a falon, musamman Arman, ganin tsayuwar ba za ta fushe su bai sanya su zauna a kan kujera. Domin ya fi sanya rarrashi a bashi, baya son ya ga tana zubar da hawaye. "Kin yi kyau my wife." Yana mishi kai kawai ta tana shakar da daɗin ƙamshin turaren mijin nata. Domin ba ta san me za ta ce mishi ba. Tana lafa a jikin shi, ba shi da aniyar sakinta. Ringin ɗin wayar Armani shi ya dawo da shi cikin hankalin shi. Da sauri Armani matsa, ita ma ayar mazawa ta tana jin kunya. Daga kiran Armani daga ɓangaren momi ta ce, "To sarkin marasa kunya. Sai ka ƙyale ta zo mutane su ganta. Idan ka yi haƙuri ma kai maka ita za a yi. Ka kawo ta yanzu yanzu su je gidan babba." Sosa kai Armani ya ce, "Sorry momi, ga muna." Kama hannunta ya ce, "Ta so mu je gidan babba my cutie." Kanta na kasa ta bi suka bar falon. Duk kunya ta gama cika Aira ganin yadda ake kallon su, yayin da shi kuma Arman ko a jikin shi. A motar Suleiman suka shiga, shi ya kai su gidan babba. Ko da suka fito ma hannun su makale da na juna. Kannan momi sai tsiya suke yi wa Arman yana murmushi. Ita kuwa Aira duk kunya take ji, haka suka ratsa mutane suka shiga cikin falon. Wanda cike yake da yan uwa. Kai tsaye Aira wajen momi ta je ta zauna ƙasa ta da ɗora kanta saman cinyarta. Nan momi ta shiga nuna wa sauran yan uwan nata surukar tata. Kowa kuma sai yaba yake da kyan Aira ga kuma nutsuwarta da kunya. Na aka shiga hotuna da yan uwa wanda momi na tsakiya, Aira na gefe, shi ma Arman yana gefenta. Sauran kuma su babba da gwaggo da sauran uwanta. Na aka shiga hotuna masu kyau. Alhamdulillahi biki yayi, sai dai a ce alhamdulillahi. Nan komai ya tafi yanda ake so. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.